Butulcin da Kwankwaso ya wasu Abubakar Rimi, su Sanata Hamisu Musa, su Musa Gwadabe, Abba bai mai komai ba. Domin daga cikinsu labari ko kuma akwai cikakken zaton cewa ko kuma cikakken zargin cewa da yawan wayannan shugabannin namu ma baƙin cikin Kwankwaso ko kuma butulcin da Kwankwaso ya musu, wannan butulcin shi ya kai su lahira. Yau suna nan ba sa raye. Saboda haka yau me Abba yi wa Kwankwaso ne ma? Har yanzu nan babu abin da wani abu da za a ce Abba ya yi wa Kwankwaso. Kuma in ka kalli yanayin yadda siyasar take tafiya, ya kamata jagora ya gane cewa mutane fa gwamnati suke bi, ba wani mutum guda ba.
Gwamnati kuma.
Gwamnati mutane suke bi. Ah, ya mutu zaka bi mutumin da zai ringa kullun kawo kawo? Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna amfani da wannan dama mu gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya sa muna daga cikin bayinsa rayayyu kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya wadata da lafiya a wannan rana mai albarka. Kamar kullum mun saba tofa albarkacin bakinmu akan abubuwan da suka shafi siyasa da jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya sun sani kuma yanayin da siyasar Kano take ciki a halin yanzu, musamman ɓangaren gwamnati mai mulki da kuma ɓangaren mu na jam'iyyar APC, wato ɓangare na adawa ko wanda suke adawa da gwamnati. Babu shakka a halin da ake ciki siyasar Kano, ga duk mai hankali ya san ta yi wani juyi wanda za ta ajiye waɗansu da kuma ɗebi waɗansu, wanda wannan ba sabon abu ba ne a siyasa. An saba irin wannan, kuma duk wanda yake bibiyar tarihin siyasa ya san kowane lokaci siyasa takan zo da irin wannan yanayin. Alabashi kullum abin da ni nake magana a kai ko abin da muke magana jiya da shekaran jiya da kuma yau, har yanzu a kansa muke magana. Ni ban yarda cewa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wa mai gidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutunci ba. Ban yarda ba. Ina da dalilai masu yawa. Ko ba komai, sha'ani na siyasa da yanayi yakan iya zuwa da dukkan abubuwa. Abin da zaka gani yau, abin da zaka gani gobe daban. Amma dai abin da na faɗa zan maimaita shine, ba na zaton a halin da ake ciki a siyasar Kano ko kuma a 'yan siyasar da suke cikin jihar Kano a halin yanzu, ba na zaton akwai wani ɗan siyasa ko akwai wani shugaba wanda yake mai haƙuri da kawaici da kau da kai kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Domin ba kowa ne zai samu dama, musamman dama irin ta gwamna a Najeriya a halin da ake ciki, a ce mutum ya ɗauki tsawon shekara 2.5 a matsayin shugaba kuma jagora, number one citizen a jiha, amma kana zaune kana kallo wani mutum wanda ake kiransa shugabanka ko jagoranka yana juya ko tasarrafi na al'amura na gwamnati. Wannan babu shakka ba kowa ne zai yarda da wannan ba. Kuma wanda duk suke kallon Kwankwaso ko suke kallon Abba a matsayin mutumin da ya ma Kwankwaso butulci, gaskiya gani nake ba su yi wa gwamna adalci ba kuma ba su kyautawa Abba ba.
To amma ana ganin shi ya gina shi, shine shi ma gaba ɗayansa, kuma banda shi ma da ba zai kawo jihar Kano. Sannan kuma a baya ku kanku kuna ganin gwamnatin Abban ta gaza, ta kasa gyara Kano, ta rusa Kano, ta yi waye, ta yi waye. Yanzu da wace fuska za ku kalli juna idan ya shigo jam'iyyar?
To ai abin cewa gwamnatin Kano ta gaza ko Abba ya gaza, ai Abba tarnaki ya samu. Mu kuma mun san daga ina matsalar take. Yau idan Abba yana ƙoƙarin yi ma al'ummar jihar Kano adalci, ya cire amawalin da yake wuyansa a matsayinsa na shugaba, me sabo? Ai ba iya hakkin Kwankwaso ne a kansa ba, hakki ne na al'umma akalla sama da mutum miliyan 20 'yan jihar Kano, wadda yau Allah ya ɗauki shugabancinsu ya ɗora a wuyansa. Dole gwamna ya duk abin da ya kamata ya wurin ganin cewa yau mutanen nan adalci. Yau in ka kalli hakkin wayannan mutanen, shin hakkin Kwankwaso ne akan gwamna ko kuma hakkin al'ummar jihar Kano ne akan gwamna? Kuma magana da ake cewa, kamar yanzu yadda kai magana cewa Kwankwaso ya mai kaza, ya mai kaza, ai duk abin da ka gani a siyasa tarihi ne yake maimaita kansa. A je a tambayi tarihi, da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Rimi, da Musa Gwadabe, da Sanata Hamisu Musa, mutane irin su Ganduje, irin su Aminu Dabo, irin su Dangwani, irin su Alhassan Ado Doguwa, da da yawan mutane 'yan jihar Kano wanda a baya suna ƙarƙashi ne ko kuma suna siyasa da Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman waɗancan shugabanni da na lissafa irin su Abubakar Butulcin da Kwankwaso ya wasu Abubakar Rimi, su Sanata Hamisu Musa, su Musa Gwadabe, Abba bai mai komai ba. Domin daga cikinsu labari ko kuma akwai cikakken zaton cewa ko kuma cikakken zargin cewa da yawan wayannan shugabannin namu ma baƙin cikin Kwankwaso ko kuma butulcin da Kwankwaso ya musu, wannan butulcin shi ya kai su lahira. Yau suna nan ba sa raye. Saboda haka yau me Abba yi wa Kwankwaso ne ma? Har yanzu nan babu abin da wani abu da za a ce Abba ya yi wa Kwankwaso. Kuma in ka kalli yanayin yadda siyasar take tafiya, ya kamata jagora ya gane cewa mutane fa gwamnati suke bi, ba wani mutum guda ba.
Gwamnati kuma?
Gwamnati mutane suke bi. Ah, ya mutu zaka bi mutumin da zai ringa kullun kawo kawo kawo, za a yi kaza, a sayo ruwa, a sayo lemu, ku kawo kuɗi a yi kaza, shi kuma nasa yana can ya tara ya kife da shi kashi shi 'ya'yansa. Saboda haka bana kallon cewa wannan shigowa da Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi jam'iyyar APC, babu shakka wato yunkuri ne na ƙoƙarin ƙwatar al'ummar jihar Kano, yunkuri ne na ƙoƙarin kawo ci gaba jihar Kano, yunkuri ne na ƙoƙarin tafiyar ko kuma seta jihar Kano akan tsarin da za ta zama akan gwadabe na gari. Domin kowa ya sani jihar Kano muna da tarnaki na abubuwa wanda suka shafi harkar gudanarwa ta gwamnati, harkar kasuwancin mu ta taɓu, musamman harkar sarautar mu. In ka kula, harkar siyasa ta shiga cikin sarautar jihar Kano. Kullum wannan abin da gwamna zai yi shi zai dawo da darajar Kano, shi zai dawo da mutuncin Kano, shi zai dawo da darajar da ake kallon Kano a matsayinta na ɗaya daga cikin manyan jihohin Najeriya. Amma yanzu in ka kalla ƙananan jihohin da ba su kai jihar Kano ba, sun samu zaman lafiya, sun samu yaɗuwar arziki, sun samu ci gaba fiye da jihar Kano. Ba yanda za ka yi ka ce wannan motsin da Abba ya yi na ƙoƙarin shigowa jam'iyyar APC don ya saving ɗin dimokuraɗiyya, sannan ya saving ɗin democratic system na tsarin siyasa na gwamnati, ka ringa tunanin cewa tsari ne wanda zai yi dan kansa, tsari ne wanda yake ya shafi al'ummar jihar Kano, kuma tsari ne wanda in an yi hakan, da yardar Allah mutanen Kano za su koma suna bacci da ido biyu a matsayin jiha wacce za ta ci gaba da jagorancin tattalin arziki.
To amma ya ka kalli kalaman ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada naka? Yana batun cewar dole in Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigo jam'iyyar APC ya zo ya mai biyayya. Kaga kenan za a iya cewa an gudu ba a tsira ba.
To, abin da na sani, tun da kai magana Alasan Ado, kusan mutum ne wanda yana daga cikin mutanen da na sani fiye da kowa. Mutane kamar ba su fahimci me Alasan Ado yake nufi ba. Ai idan akwai mutumin da ya yarda da shugabanci da jagoranci a tsarin siyasa, to Alasan Ado Doguwa ne. Yau in Alasan Ado Doguwa ya yi magana akan Abba, in Abba ya shigo jam'iyyar APC, mu 'yan Doguwa da Tudun Wada mai matsalar mu? Dama dai ko da Abba mun ci zaɓe, ba Abba mun ci zaɓe, domin a Kano ta Kudu mu kaɗai ne muka iya kai bantanmu. A Kano ta Kudu Doguwa da Tudun Wada ne kawai suke da ɗan majalisar tarayya na jam'iyyar APC, ɗan majalisar jiha na Doguwa da Tudun Wada, dukansu 'yan jam'iyyar APC. Saboda haka mu, kamar yadda shi Right Honorable Alasan Ado Doguwa ya faɗa, yau idan gwamna Abba ya shigo jam'iyyar APC, muna mai lale marhaban, muna mai jabama, muna kuma yi mai barka da zuwa, kuma a shirye muke mu haɗa kai da shi don tabbatar da ci gaban jihar Kano da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya.